Idan za ki duba ki gani a matsayinki na ya mace, namiji yake so ya aure ki, sai ki duba. An ce ana auren mace don abubuwa guda huɗu, haka ne maza? Don abubuwa guda huɗu ko? Yanzu na san ku dukan ku ana fama da gari ne da cornflakes. Haka ne? Amma wallahi nan gaban an ce ga wani ma ba za a gane ba. Shi Allah shi ne mai yi, amma haƙuri da sanin kishin kai yake kai mu ga gaci. Haƙuri da kishin kai shine zai sa ki zama matan nan da ake so ki zama al'umma. Muna ganewa? Rashin haƙurinmu shi yake ja mana masifa daban. Na yi maganan kishin kai. An ce ana auren mace don abubuwa guda huɗu ko? Ana auren ta don me? Don kyanta, don danginta, don dukiyanta, ko don kuma iliminta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne game da ma'abociya ilimi. Haka ne ko? Namiji aka ce ana auren sa saboda addininsa ko? Da ɗabi'unsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ce idan ba ku yi aure akan wannan rukunai ba, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Haka annabi ya gaya mana. This is the analysis. Muna analysis. Analysis in out of the analysis sai mu duba muna maganar kishin kai. Da farko tukuna Allah ya sa mana amana a cikin jikinmu. Sai ya ce mana ko hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun? Da wanda ya nema ilimi, da wanda bai nema ba, da wanda ya sani, da wanda bai sani, za su taba zama daidai? Ba za su taba zama daidai ba har abada. In ko ba za su taba zama daidai ba har abada, iyayenku wallahi Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka, Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Idan kuma sun riga mu gidan gaskiya, Allah ya kai haske kabarukansu. Abin da nake so mu gane, wallahi a cikin mu kun fi ni sani, akwai wa'anda ran da suka turo ku makaranta ba za su ci abinci ba wallahi. Haka ne? Akwai wasu za a samu baban rigansa zai siya, wasu filayensu za su siyar. Za a samu wasu iyayen wallahi da ƙyar bashi zai biya kuɗin makaranta ku zo ku zama mutanen kirki. Har dan society nan yana buƙatan ku. Za a yi fafutuka, maman ma ta yi fafutuka. Wani za a samu baban ba shi da rai, maman haka za ta je ta yi masa, ta yi kosai, ta yi wankau, a tura ku a kawo ku makaranta. Dan menene? Saboda kuna buƙatar ilimin. Mutum ɗan adam bai taɓa rayuwa babu ilimi ba ya zama nagartacce ba, zai yiwu ba. Ɗan adam dole ya zamanto yana da ilimi komin kashinsa a rayuwa da zai taimake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana jahilun mayyitun walau kana hayyun. Jahili matacce ne ko da yana raye. Dole mu gyara wa'annan. Kun zo makaranta, ina maganan kishi, kishin kai tukunna. Allah subhanahu wataala ya sanya mana halitta mafi kyawun halitta. Mu ne ɗan adam muke da mafi kyawun halitta. Muna nan a tsaka tsaki, muna tsakiya. Mala'iku su kawai hankali ne da su, suna da hankali, ba su da sha'awa. Dabbobi suna da sha'awa, ba su hankali. Mu ne Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mana hankali, ya haɗa mana sha'awa. Idan aka yi ƙololuwa, Allah sai kai ka matsayin da baka zata ba. Idan ai kun san mala'iku, la yasuna Allah ma amaruhu wa yaf'aluna ma yumarun. Haka ne ko? Idan aka yi ƙasa sai mutum ya zama dabba. Shi yasa aka ce haba mutum sai ka ce bunsuru, haka ake faɗa? Saboda ka fita daga tsarin ɗan adam, kin fita daga tsarin ɗan adam, kin koma wani abu na daban, ka koma wani abu na daban. To yaya za a yi a gyara wannan tsari? Sai Allah ya sa mana amana a jikinmu. Idan mun nan amana ne, haka ne? Kunnen mun nan amana ne, harshen mu amana ne, tsarecin mu amana ne, al'auran mu amana ne, hannu, kafa, ko ina amana ce. Wallahi Allah ya gaya mana inna sama wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya take raya, wallahi ko mun ki ko mun so abin tambaya ne a gaban Allah subhanahu wataala. In ku abin tambaya ne, sai ki duba. Kin fito, shedan yana bibiya, shedan yana bibiya lokacin da abin da yasa, saboda yanzu ne matakin shan wahala. Matakin shan wahala shine yanzu. Kana ji da ƙarfi, kina ji da ƙarfi da yaranta, ga ki da kanki, kina taku baya bai rankwashe ba irin na malama Juwairiya. Kanki lafiya kalau, kina taku lafiya lafiya. Yar gaye, a yanzu ne shedan yake amfani da wannan. Muna ganewa? Yanzu ne shedan yake amfani da wannan yayi wa mutum destruction ɗin da mutum bai zata ba. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Ai an gaya mana akwai lokacin da ranan gobe kiyama za a samu wata inuwa wanda babu wani inuwa sai wannan inuwan al'arshin Ubangiji, sai wa'anda suwa za sa wannan inuwa, wasu mutane guda bakwai. Ko ba su ba ne? A cikin su akwai menene? Akwai waɗanda suka yi abokanta don Allah. Waɗanda suka yi abokanta don Allah. A cikinsu na biyu akwai saurayin da zuciyarsa ya ta'allaka da masallaci.
Shi wanda yake zuwa masallaci, ke kuma da ke ga wanda ya ta'allaka da ibada. A cikin samartaka da 'yan matantaka, muna magana na uku shine wanda Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa shi da wata mata ma'abociya dukiya da ɗaukaka ga kyau, ta kira shi ya zo ya zina da ita, ya ce yana jin tsoron Allah ba zai iya ba. Ashe yarantan ashe jarabawa ce. Sai muka zo da mutum ya zo makaranta, mun ga is a Western education, and say from 18 years you have that freedom. The freedom, are you not thinking of yourself, your children, your parents, the society? Are you not thinking of where to stand with your two legs and stand tomorrow? Kace kince muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. In muna son Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu, would you like the situation whereby you stand before Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi ya ganki ya ce ke ce yau kika yi wannan, ko ka ce kai ne yau kai wannan, ba abun kunya ba? Amanan da Allah ya mana, suran da Allah ya mana mai kyan nan, ya sanya mu muka zama musulmai a cikin al'umma, muna tsayuwa da kafanmu, ashe haka za mu saka wa Allah?